Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamd fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika asbahna wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Amma ba da yan uwa masu albarka a cikin wannan halka tamu, barkamu da sake saduwa a cikin tsangaya, tsangayar mu ta tauhidi, tsangayar aƙida, tsangayar Afirka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan gaba mai albarka, gaba wadda muka fara tattauna ta akan maganar shirka. Muka tattauna shirka wato da irin nau'ukanta. Sannan kuma akwai al'af'al, akwai kalmomi da mutum zai yi a ce kalmomin shirka ne. Akwai ayyuka da mutum zai yi ya zama ayyukan shirka ne. Sannan kuma akwai ashirku a zahir, wato shirka ta fili zahiri ga ta ƙarara. Sannan akwai alkhafi, shirka wacce take ɓoyayya, kamar yadda muka ba da misalin ta can baya. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya yi magana cewa shirka tana ɓoyuwa ƙwaran gaske, ta yadda ɗan adam ba zai iya gane ma ya shirka ba lokaci sai an nabahar da shi. Sannan daga cikin shirkoki da ake magana, wato akwai arriya, wanda ta faɗa a cikin shirkul asgar. Mutum ya riƙa yin wani abu don jama'a su gani su yaba masa, walhali asalin abin ana yin shi ne don Allah kaɗai. Sannan a cikin wannan shirka kuma akwai iradatu duniya bil amal, mutum ya yi wani aiki na Allah wanda yake zalla ɗan ɗagwaro ana yin sa ne kaɗai don Allah, sai ya yi shi yana nihin duniya, ya yi abin yana nufar duniya da shi, walhali asalin abin nan don Allah ake yin shi. Misali, mutum ya zo masallaci zai yi sallah, sai ya lura akwai wani mutum gefe da ƙila yake neman yabansa, sai ya kyautata sallan nan tasa fiye da yadda inda ba mutumin nan ba zai yi ba, walhali ga shi nan gaban Allah kuma ana yin sallan ne don Allah. To idan ya irin wannan, to hakika ya yi shirka ƙarama, ya ɗauki aikin da ake yi don Allah tsantsa yana neman yabon wani. In kaɗan juya shi kaɗan shine riya ɗin. In kaɗan juya shi kaɗan ana samun kuɗi da wannan, wani ya bashi wani abu, shine yin aikin Allah don duniya. To duka wannan haɗa Allah da wani abu ne na daban a cikin neman yabo ko neman ambato sakamakon wato yin musharaka ɗin. Sannan kuma ita shirkan nan, wato akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama. Kamar yadda na ce, riya tana cikin nau'ukan shirka ƙarami. Iradatu duniya bil amal, mutum ya wani aiki yana nufin duniya da shi, yana cikin shirka ƙarami. Sannan kuma wato akwai nau'uka na shirka babba. Daga ciki akwai wato shirku ta'a, yin shirka irin ta biyayya ga wani abokin halitta. Akwai shirkun niyya wal irada, wato gwama niyya da kuma nihi na aiki da yake tsantsa don Allah ake yin shi zuwa wani. Sai shirkul muhabba, wato ishiraki irin na soyayya. Sai shirkul du'a, akwai kuma shirka irin na addu'a. To duka wa'annan insha Allah ta'ala za mu zo mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Na farko malam ya ce anwa'u shirk, nau'ukan shirka. Annau'ul awwal, nau'i na farko, shirkun akbaru, wato shirka babba, yukhriju minal millati, wanda duk ke aikata babbar shirka Yana fita musulunci. Wa yukhalladu sahibuhu finnari, kuma a dawamar da ma'abocinta a wuta. Idza mata wa lam yatub minhu, idan ya mutu bai tuba daga aikata wannan shirka ba. Wa ma'anahu, abinda ake nufi da shirka a nan, an yasrifa al-abdu nau'an min anwa'il ibadati li ghairillahi, wani bawa ya juyar da wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada zuwa ga wani Allah ba Allah ba. Fal ibadatu la tajuzu sarfuha illa lillahi ta'ala, ibada baya halatta a juya ta ga wani sai ga Allah shi kadai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Wanda duk ke son yake fatan ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya ba tare da ya samu matsala ba a wajen hisabi, to ya bauta ma Allah bauta tsantsar ga Allah shi kadai, kada ya haɗa Allah da wani abu a wajen bauta. Fa kullu ibadatin, dukkan ibadoji, sawa'un kanat itiqadan aw qawlan aw amalan, fa sarfuha lillahi wahdahu tauhidun wa imanun wa ikhlasun. To dukkan ibada, ibadan nan ta magana ce, ta ƙuduri ce, ta aiki ne, kowane irin nau'in ibada, to juya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yi ta ga wajen Allah akan tauhidi, akan imani, akan ikhlasi, to shine abin da ake bukata. Wa sarfuha li ghairihi shirkun wa kufrun. To amma yin ta ba don Allah ba, irin wannan nau'ukan ibadan, to shi ake ce ma shirka, kuma shi ne kafirci. Duk wani nau'in ibada wanda yake bauta ce za a yi ta wajen Allah da magana ko da ƙuduri can cikin zuciya ko da aiki, to so ake mutum ya shi tsantsa ga Allah shi kaɗai. Juyar da abin ba ga Allah ba ga wani Allah, to shi ne abin da ake ce ma wato kafirci da shirka. Kamar yadda malam ya kawo farkon magana cewa akwai shirkul akbar, akwai asgar, to a nan yanzu malam zai kawo anwa'u shirk al-akbar, wato nau'ukan shirka babba. Yan kasimu shirk al-akbar ila anwa, wato shirka babba ta kasu zuwa kaso daban-daban. Al'awwalu, na farko, shirku du'a, akwai shirka irin ta addu'a, ai du'a gairillahi ta'ala, ai wani mutum ya roƙi wani Allah mai girma ɗaukaka. Nan an ce roƙo, roƙon ma ya kamata a lura. Roƙo da ake magana addu'a da wannan sigar. Akwai addu'a wadda take halisan kana kallon ta, bai kamata a yi ma wani irin wannan sigar ba sai Allah. Amma akwai addu'a da bayi suke tsakaninsu da juna, kamar roƙo: wani da Allah saman ruwa in sha, wani da Allah ba ni rance, wani da Allah yi mani kaza. To wannan wani abu ne shi kuma daban. Fa du'a huwa lubbul ibadati. Amma in ana magana ibada, shine tsantsagwaron bauta Allah. Don idan ka tambayi mutum ka ce mashi ma huwa du'a, sai ya baka amsa ce as-salatu. Ma huwa salatu? Ka ce addu'a'u. Ma huwa du'a'u? Ya ce maka al'ibadatu. Ma huwa al'ibada? Ya ce maka addu'a. Duka wannan amsoshin sun yi. Akwai wani nau'i za ka ga mutum na yin shi, kana kallon yadda yake yin shi, to ka san irin kaskantar da kan da sadaukarwan da sifofin da aka bada da yanayin, Allah kaɗai ake ma haka. To irin shi ake magana. Wanda kuma dama can al'adance an saba ana iya yin shi, ba matsala bane ba tsakanin bayi, wannan an san nau'in haka. Malam ya ce, ƙala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum, mahalicinku Allah ya ce ku roƙe ni in amsa maku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, sani dai haƙiƙa wa'annan da ke yin girman kai daga bautata mani, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutar jahannama suna masu, wato suna kaskantattu. Wato kenan da ya ce wa qala rabbukum ud'uni, mahalicin ku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, an amsa maku. Addu'a nan ya ce, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wa'annan masu yin girman kai ga bauta mani. Kaga mahalicin mu Allah sai ya fassara addu'a da ibada, cewa ai wato yin addu'a bauta ma Allah ne. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa annal masajida lillahi, Ku sani cewa wuraren sujada na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahda, kar ku roƙi wani, kar ku kira wani tare da Allah. To kaga a cikin wuraren ibada, masallatai an gina su ne wato don bauta Allah. To kada a bauta ma wani kuma a ciki, ai kar a roƙi wani a ciki. Suratul Jin, aya ta 18. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, addu'a huwa al-ibadatu, addu'a ita ce bauta Allah. Akhrajahu Ahmad wa ashabu sunan, Imam Ahmad da ashabu sunan suka fitar da hadisin bi sanadin sahihin, wato da sanadi ingantacce. Wa du'a'u nau'ani, addu'a ta kasu kaso biyu. Akwai du'a'u ibadatin, wato addu'a ta ibada, sannan akwai du'a'u mas'alatin, addu'a ta mas'ala. Amma du'a'u ibadatin, amma shi addu'a ta ibada, wa huwa at-taqarrubu ila Allah ta'ala bi anwa'il ibadati, neman kusanci wajen Allah madaukakin sarki da nau'uka na ibada. Li'anna haqiqatal amri, don haƙiƙanin al'amari, anna almuta'abbida yarju bi lisani halihi rahmatallahi wa yakhafu iqaba. Shi wanda yake yin ibadan nan, shi bawan yana ƙauna ne, yana fata, wato da harshen shi, yana fata da harshen shi, da harshen halin da yake addu'an, rahama Allah yake so, yana kuma jin tsoron azaba Allah. Halin da yake ciki shine malam ya ce bilisani halihi, ai da halin da yake ciki, harshen halin shi, yadda ya zauna, yadda ya kankantar da kai, yadda ya sarye da zuciyar shi, yadda kuma yake nunawa. To a irin wannan nau'in addu'a ga Allah yake yin shi don neman rahama shi da neman falalar shi da kuma tsoron azaba shi da uƙubar shi. To wannan a wajen Allah ake yin shi. Wa du'a'u mas'alatin, shi kuma du'a'ul mas'ala, wa huwa shine talabu ma yanfa'u da'i wa kashfi ma yadurruhu, wato roƙon abin da zai amfani mai roƙon da kuma neman kuranyewa abin da zai cutar da shi. Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum shay'an wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautata ma abin da yake koma bayan Allah ne, kuma baya cutar da su da komai, baya amfana su da komai. Suna cewa kuma wa'annan abubuwan da muke bautata mawa su ne za su cece mu gobe a gaban Allah. Don haka wannan nau'i na mas'ala da wani mutum zai zo ya roƙi wani ko ya ma wani wata biyayya ta musamman a cikin wannan sura da aka kawo ta Suratu Yunus aya ta 18, to ita ce du'a da ake ce mas'ala. Shi ma nau'i ne wanda yake bai kamata a yi shi ga wani ba sai ga Allah. Faman da nabiyan, wanda duk ya roƙi wani annabi, au malakan, ko ya roƙi wani mala'ika, au waliyan, ko ya roƙi wani waliyi, au kabaran, ko ya roƙi wani kabari, au gaira zalika minal makhluqina, ko wani wannan daga cikin abaiban halitta, fa huwa mushrikun, wannan ya zama mushriki, kafirun, wanda yake ya kafirta da abin da baban Alƙasim ya zo da shi. To kaga nan akwai babban abin lura sosai wanda yake wato ɗan adam zai sa hankalin shi ya yi kaffa kaffa, ya ga ya nisanci kufuru addu'a, kada ya tafi roƙon wani, wato ya roƙi wani abokin halitta a makwafin Allah. Nan ga wata fa'ida malam ya kawo, ce qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce, wa min anwa'i ash-shirk al-akbar talabul hawa'ij min al-mauta wal istighasatu bihim wa tawajjuhu ilaihim, wa hadha aslu shirk al-alam. Fa inna al-mayyita qad inqata amaluhu wa huwa la yamliku li nafsihi darran wala naf'an, Fadalan am man istagasa bihi wa sa'alahu qada'a hajatihi. Ibn al-Qayyim ya ce wato daga cikin nau'ukan shirka babba shine kai waɗansu buƙatu wajen waɗansu matattu a makabartunsu. Matacce yana kabarin shi, sai wani mutum ya je yana roƙon shi don Allah ya taimaka, yana istigasa wajen shi don Allah ya bashi haihuwa, don Allah ya bashi arziki, don Allah ya bashi lafiya, yana roƙon don Allah ya sa masa mafita. Ya ce to ai shi matacce ayyukan shi gaba ɗaya sun yanke, ayyukansa duka sun yanke, bai iya amfanar da kanshi da komai, balantana ya amfani wani shi. Shi kan shi yanzu abin da yake buƙata addu'o'i na bayan Allah a nan duniya, addu'o'i na bayan Allah a nan duniya, su taimaka su yi masa addu'a in yana cikin ni'ima ta ƙaru, in yana cikin wani yanayi na azaba Allah ya sassabta masa, shi ya fi dacewa gare shi. Mamadin ka je kai ka ce kana roƙon shi wata buƙata. To malam ya ce man sa'ala ghairallahi, duk wanda ya roƙi wani Allah, ma la ya qadiru alaihi illa Allah, abin da ba mai iya irin wannan buƙata in ba Allah ba, faqad asharaka, wannan yayi shirka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Wane ne ya kai girman bata akan wanda yake roƙo yana kiran wani koma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai karɓa masa ba, ila yawmil qiyamati, ko zai kai tashin alƙiyama nan yana kiran shi, yana kira, yana kira, ba zai amsa masa ba. Wahum an du'aihim ghafilun, kuma su game da addu'a su ma ba su san cewa me suke yi ba, suna rabkane a wajen maganan addu'an. Shi mamacin bai ma san ana kiran ba, tunda ai ya mutu. Wanda ya mutu ma ai bai san cewa ana ambata sunansa ba, ko ana neman wata istigasa tashi, don haka bai san wannan ba. Don haka mutum ya aji abu inda ba mahallin shi ba. Malam ya ce amma man sa'alan nasa ma ya na alaihi, amma wanda ya roƙi mutane abin da mutane suna iya yin shi, fala ba'asa bihi, babu laifi akan wannan. Ka an ya ƙula li akhihi, kamar ya ce ma wato dan uwan shi, arini sayyarataka, ai a'irni sayyaratak, wato ara mani motarka, agarni malan, ranta mani dukiya, sa'id ne fi hamlil mata, taimaka mani in ɗora kayan nan, wa nahau zalika min al'umuri al'adiyya, da makamancin wannan a cikin al'amura wanda yake an saba da su a al'adance, babu matsala a cikin wannan, kuma abu ne wanda ɗan adam ke iyawa ka roƙe shi. Wa amma su'alul mayyit, to amma dai mutumin da yake matacce ne yana kwance a cikin kabari, wanda kai ka sani cewa ba mota hannunsa, babu dukiya hannunsa, ba lafiya hannunsa, bal ma yana cikin kabarin shi, ka roƙe shi wani abu makamancin wannan, to an ta sama hanyoyi na shirka. Malam ya ce wa amma su'alul mayyit fa huwa shirkun mutlaqan, amma tambayan matacce wani abu a roƙe shi to shirka ce mutlaqa, sawa'un duk ɗaya ne, kana ya qadiru alaihi alhayyu, ya kasance inda yana raye zai iya yin haka nan, aw la ya qadiru, koko ba zai iya ba, ka an yas'al almayyita, kamar ya tambayi matacce midada dainihi, ya ce da Allah ya biya masa bashinsa, aw shara'a shay'in, ko ya ce sai masa wani abu, wani hauhi ko makamancin wannan. Gashi matacce ne amma yana roƙonsa wani abu wanda yake kila inda yana raye zai iya, amma dai yanzu a yana mace ne yake roƙonsa cewa da Allah ya sai masa mota. To wannan nau'in shirka ne, nau'in shirka ne, baya halatta. Wa mithlu dhalika al-isti'ana, kwatankwacin irin wannan shi ma kalmar isti'ana. Fal isti'anatu bil makhluqi fi ma la yaqdiru alaihi illa al khaliqu shirkun. Neman agaji da neman taimako ga abokin halitta wanda yake ba mai iya ikon yin irin wannan in ba Allah ba, shirka ne shi ma. Wal isti'anatu bin nasi Fi ma yaqdiruna alaihi la ba'asa biha. Amma kana iya neman taimako ga mutane a cikin abin da kai ka san cewa suna iya yi, za su iya yin haka, to ba laifi yin haka. A nau'u thani, nau'i na biyu na shirka, shirkun niyya wal irada wal qasad, wato shirka irin ta niyya da irada da kasadi. Wato irada can baya mun yi tarifinta, kasadi shi ma mun yi tarifin shi. To mutum ya ɗauki niyya tai wadda ake yi tsantsagwaro don Allah, da irada shi wadda ake tsantsagwaro don Allah, da kasadi, ya jingina su da wani, to ba daidai ba ne ba. Wa zalika an yanwiya bi a'malihi ad-dunya aw riya aw as-sum'a iradatan kulliyatan ka ahli an-nifaq al-khullas ولم يقصد بها أصلا وجه الله والدار الآخرة. To wannan malam ya ce wani abu ne wanda yake mutum ya yi niyya da aikin shi na duniya, a yi aikin shi na ibada, ya nihi duniya da shi, ya yi riya ko ba riya ba, in ya gama ya je ya sum'a, ya je da mutane cewa ya yi. To wannan wani aiki ne irin na munafuci tsantsa, wanda in masu aikin sun yi aikin ba sa nufin huska Allah, ai ba sa nufin yadda Allah da wannan aiki ko lahira, kawai suna nufin duniya ta ji ko duniya ta gani. Don haka yan uwa masu albarka, wannan shine wato nau'in shirka na biyu. Nau'in shirka na uku, shirku ta'a. Nau'in shirka na huɗu shine wato shirkul muhabba, wanda insha Allahu ta'ala a haɗuwar mu ta gaba za mu tattauna su. Allah maɗaukakin sarki ya mana tawfiki, Allah ya mana gamdakatar. Wa salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa barakatuh.
Hey, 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 hey,